Mun fara binciko usulul hadis da muka ce za mu ƙara binciko su bayan kusan shekara 25 da muka karanta su, muka ce to lokaci yayi, bari mu sake dawo da su. Daga cikin abubuwan da za mu bincika akwai tarihu tashri'il islami, sai usulul hadis, sai as-sunnatu qabla tadwini. To bari mu fara da shi usulul hadis. Ka je ka diba shahi na 96, daidai kan lamba ta 3, yana da lambobi. Ya ce an Abi Hurairata annahu qal, aka ce daga Abi Huraira. Shi Abu Huraira an dai san shi kuma an san irin hadisai da yake ruwaitowa. Annahu qal, shi Abu Huraira ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fito daga cikin gida. Wa nahnu naktubu, mu kuma muna rubutu. Yace wa nahnu naktubul ahadisa, muna rubuta hadisai, inji shi Abu Huraira. Faqal, sai manzo Allah ya ce, ma hazal lazi taktubuna, menene kuke rubutawa? Ha, qulna, sai muka ce, inji Abu Huraira ya ce, ahadis nasma'uha minka, hadisai ne wanda muka ji daga wurinka, shi muke rubutawa. Qal, sai manzo Allah ya ce, kitabun ghairu kitabillahi, wani littafi yanzu za ku rubuta bayan littafin Allah? Wani littafi yanzu shi za ku rubuta bayan littafin Allah? Ya ce a tadruna ma dallal umam qablakum, ya ce kun san abin da ya hallakar da mutanen gabaninku kuwa? Ya ce ba su hallaka ba illa bi maktatabu minal kutubi ma'a kitabillahi ta'ala, sai da suka rurrubuta wasu littattafai suka hada su tare da littafin Allah maɗaukaki, shine ya lalatar da su. Kaka sara kaka ga yawa cikin hadisin ku usulul hadisi ne tushen asalin hadisi kenan. Cewa shi Abu Huraira suna cikin rubuta hadisi, wai sai ga manzon Allah ya fito, yana fitowa ya tambaye shi, me kuke rubutawa? Ya ce a hadisai ne muke rubutawa wanda muka ji daga wurin ka. Ya ce a'a, kitabun, yanzu wani littafi gairu kitabillahi, bayan littafin Allah shi za ku rubuta? Shine ya ce atadruna ma dallal umam qablakum, kun san abin da ya halakar da mutanen gabanin ku kau? Yace ba abin da ya halakar da su illa bi maktatabu minal kutubi ma'a kitabillahi ta'ala, sai da suka rubuta wasu littattafai suka hada tare da littafin Allah maɗaukaki, daga nan ne suka lalace. Kaka sara kaka. Kenan yanzu ina waɗanda suke musawa da ake cewa waɗannan littattafan zato ne, yanzu saboda lalacewa ta duniya, wai wanda ke yin ibada da abun zato wai shi ke sukan wanda yake da tabbaci. Duk duniya kowa ya san Qur'ani tabbaci ne. Allah sai da ya ɗaga littafi ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu kokonto cikin shi, shine Qur'ani. To kai da kake rungume da littattafai na zato, kai ne kuma zaka zo ka kalli wanda ke riƙe da tabbas ka ce mai halakakke ne.
Akwai rashin hankali.
Saboda tsaba juyawa zamani da lalacewa, barawo na bugun mai kaya.
Haka yake.
To gobe wani ya ƙara ce mana kuma hadisai magana annabi ce. Gashi da yanzu Abu Hurairah shi ya ruwaito wannan, ganan shi ya ce suna rubutun, annabi ya zo ya masu tsawa ya hana su. Kuma ga cikin littafi, ba uba na rubuta ba, ga ya a littafin ku. Saboda haka kwamacalar da suke cikin waɗannan littattafan, shi yasa ya kamata sai mu riƙa tsamo su ɗaya bayan ɗaya. Duk abin da kake yin bauta Allah da shi na hadisai, ka tabbatar baka da tushe kwata-kwata. Ka san ko hadisan Abu Hurairah da kake aiki da su baka san iyakar su ba, kai ma ya ruwaito ma cikin komi. To gashi kuma ya zo ya ce amma hana su dama.
Shi ma ya taurin kai kuma.
Kaga yanzu in aka ƙara gani ya rubuta, aka ƙara gani ya ruwaito wani abu, kaga ɗan taurin kai ne, ta waye ma annabi.
Ƙwarai ko.
Kuma in ji shi shi da kanshi. Kuma akwai hadisai da dama, ka bari dai alaramma. An fara tsamowa ne ɗaya bayan ɗaya.
Tuni ne ake.
Mu riƙa taɓa abun ɗaya bayan ɗaya, tuni maganin mantuwa.
Gaskiya.
A riƙa motsa abun suna ji. In aka saki guda ɗaya suka gama cece kuce, kuma sai a sake zaro wani. Kuma abun da nake roƙon ku don Allah, kowa ya yi ƙoƙari ya sai usulul hadisi, ya sai tarihu tashri'il islami, sannan ya sai mi, ya sai as-sunnatu qabla tadwini. In na faɗi abun, ku riƙa budawa kuna dibawa kuna gani.
Gaskiya ne.
Tunda ni duk abun da nake faɗi ina faɗin shafin da karatu yake, da sunan littafi, da sunan shahi, da lamba, duk ina faɗi. To don Allah duk wanda na faɗi abu ya riƙa sawo littafin ya buɗa ya gani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To Allah shi ƙara mana nasara da taimako.